Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. A cikin suratul Tauba aya ta 34 zuwa aya ta 35. Wannan ayar da ita ne malamai suke kafa hujja akan dole sai an cire wa zinari ko azurfa zakka, saboda Ƙur'ani ya ce wanda duk suka ajiye suka ɓoye ba sa cirewa zakkar, a yi musu bishara da azaba mai raɗaɗi. To ai Allah ya gama tun da ya ce in an ajiye ba a cirewa ai azaba mai raɗaɗi a ranar tashin alƙiyama. Za a zo a ta ƙona ka da shi, a ƙona maka ɓangarenka, a ƙona maka fuskarka, a narka maka zinarinka, a ta zuba maka shi a fuska da jikinka. A wata riwaya ta Abdullahi ɗan Umar a ƙarƙashin tafsirin wannan aya yake cewa ma adda zakatahu fa falaysa bikanz, ma uddiya zakatahu falaysa bikanzin. Duk wanda aka riga aka ba da zakarsa to wannan ba bai zama kanzi ba, ba a ɓoye shi ba. Kenan idan kina da zinari ko azurfa sai kin cire zakarsa, kuma ko da a ɓoye yake a ƙarƙashin ƙasa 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 ƙasan bakwai sai kin ciro shi kin cire masa zakka. Wa in kana tata sabi aradin, duk wanda yake fili yake bayyane ana kallonsa ana kwalliya da shi ba a cire zakka ba sai Allah ya yi azaba a kai. Da haka aiki ya same ki Hajiya Dudu, aiki ya same ki Hajiya Yalwa, aiki ya same ki Hajiya Zainabu da Kaltume da Fatuma da Meru da Usaina. Duk wacce ta zama matar Alhaji in dai ta tara zinare a ɗakinta to shekara ta zo sai kin ba da zakka. Ga hadisai manzon Allah ya faɗa hadisin Muslim, ma min sahibi zahabin wala fiddatin la yu'addi minha haqqaha. Ba wani wanda yake mallakan zinari ko azurfa baya ba da hakkin na Allah, face ranar tashin alkiyama sai an ƙona shi, sai an yi masa azaba da wannan zinari da azurfa da ya ɓoye baya ba da zakka. A wata riwayar ta Muslim kuma du riwayar Jabir ɗan Abdullahi, wannan na farko riwayar Abu Huraira ne, wanda Allah ya faɗa ya ce wala sahibu kanzin la yaf'alu fihi haqqahu illa ja'a kanzuhu yawmal qiyamati shuja'an akra yattabi'uhu fatihan fahu. Wallahi sai an maida wannan zinari da azurfa ya zama wani katon maciji baki yana binka, yana saranka, yana buɗe baki, kana tsorata, kana ihu. In an yi magana sai a ce maka wannan zakkarka ne ta zinari da azurfa da baka bayar ba, zakkarki ne ta ɗan kunnenki da sarƙarki da zobenki na zinari da azurfa da kika iki bayar, kina yi wa Allah wayo, sai Allah ya miki azaba. Sai a ce kama macijinki shine zakkarki, sai ta ruga da gudu, sai macijin sai bi ta. Ka inna lillahi, Allah ya kiyaye mu. Wannan hadisin Imam Muslim ne ya rawaito shi daga Jabir dan Abdullahi. Akwai hadisai da yawa da suka zo musamman akan fidda zakka ta kayan kwalliyar mata. Akwai riwayar Imam Abu Dawud da isnadi a wanda yake sahihi da shawahid da wasu bangarori na hadisai da suka zo ta hanyar Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Wata mata ne ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a tare da ita akwai wata yatta, kuma a jikin hannun yatta ta akwai zinari guda biyu manya-manya. Sai manzon Allah ya ce a tutina zakata hada, ke malama, wannan fa zuwa ta yi gurin annabi, annabi ya ga hannun yatta da zinari, sai ya nuna yarinyar ya ce ke uwarta kina ba da zakkar wannan da ke hannun wannan yarinya? Ta ce a'a, ni ban taɓa bayarwa ba, bana bayarwa. To manzo Allah ya ce kina so zai miki daɗi a kiyama a maida miki su awarwaron wuta, a naɗe miki su, a sa miki su wuta ta ta ƙona ki?
Ayasurruki an yusawwira Allahu bihima yawmal qiyamati siwaraini min nar? In dai ba kya ba da zakkarsu, to wallahi ki sani awarwaranki na zinari sai ya zama na wutar jahannama, a mai da shi wuta jaja wur ya ta ƙona ki, tunda kin riƙe ba kya cire zakka. Ai take wannan mata ta zare wannan zinari a hannun 'yarta, ta jefa wa annabi, ta ce gashi na ma ba da su saboda Allah, na ba da su, na ma daina sawa gaba ɗaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Kun ji masu tsoron Allah. In ke ce yanzu sai dai ki turbina baki da fuska ki ce wannan malamin wallahi tsanantawa yake, ba zan ma sake zuwa tafsirinsa da wa'azinsa ba, na yi gaba. A'a, in an ce Allah ya ce annabi ya ce, zance ya ƙare. Kina fahimta na ku? To ga maganganun malamai magabata na ƙwarai daga sahabbai da tabi'ai da suke ta magana akan lalle fa sai mace ta cire zakkan zinaren da take sawa na wuyanta da hannunta, lalle sai kin cire. Akwai riwayar Abdullahi dan Mas'ud. Akwai riwayar Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya yarda da shi, wataran wata mace ta tambaye shi akan kayan kwalliyanta na zinari, ta ce akwai zakka a kai? Sai na fitar masa da zakka? Abdullahi dan Mas'ud ya ce idza balaga mi'atai dirhamin fa zakkihi, lallai idan kayan kwalliyan nan naki ya kai dirhami 200 to ki fitar mai da zakka. In dai ya kai dirhami 200 ki fitar masa da me? Da zakka. Fa zakkihi. Kenan kun ga yaya ake cire zakkar zinarin da azurfa, sai in an auna shi a ma'aunin zinari da azurfa, in ya kai dirhami 200 to sai a bayar da zakkarsa. Kenan Abdullahi dan Mas'ud ma yana da ra'ayin, yana da fahimtar lalle sai an cire zakka ga kayan kwalliya. Akwai riwayar na Aisha, Allah ya yadda da ita, ita ma ta ce duk wanda yake sanya kayan kwalliya da ado to lalle ya cire zakka a wannan kayan kwalliyar, injina na Aisha. Akwai Amr bin Shu'aib an abi an jaddihi, ya rubuta wa mai kula da wato sto-sto ɗinsa, mai kula da wajen kayan arzikinsa, cewa lallai ka je ka duba zinari na ‘ya'yana mata, ka rinka cire musu zakka a duk shekara. Wannan malami ne na hadisi, ya fahimci cewa lalle sai an cire zakka a kayan kwalliya na mata, ya ce a cire na 'ya'yansa mata, kar a zauna ba a cire ba. Haka ya zo daga wasu daga cikin tabi'ai, Allah ya musu rahama. An tambayi Sa'id bin Musayyab cikin tabi'ai, aka ce a fil huliyyi az-zahab wal fidda zaka, kayan kwalliyan mata zinari da azurfa, shin akwai zakka a kansa? Tambayansa aka yi. Qala na'am, ya ce ƙwarai ku akwai zakka. Mai riwaya ya ce idan yafna, to in haka ne kenan ai zai kare, kullun shekara a cire zakka, kullun shekara a cire zakka, to ai akwai shekarun da za a zo ma a tarar ma ai zinarin ya ma kare gaba ɗaya, zakka ta cinye shi. Sa'id bin Musayyab ya ce walau koda ko ya kare din, koda zai kare sai an cire masa hakkin zakkarsa. Ina fata ana fahimta. Wannan isnadin ya inganta zuwa ga Sa'idu ibn al-Musayyab. Ibrahimun Nakhai shi ma ɗaya ne daga cikin magabata, shi ma an yi masa magana, ya ce az-zakatu fil huli adh-dhahab wal fidda, lalle ana cire zakka a cikin kayan kwalliyan mata, zinari da azurfa, lalle ana cirewa. Wannan duka maganganun malamai ne waɗanda suka yi bayani cikin magabatan mutabi'ai, lalle sai an cire zakka a cikin kayan kwalliya. Wasu malaman kuma, zance na biyu na ƙarshe, su kuma sun tafi akan ba za a cire zakkar ba. Suka ce duk wata mace mai zinari ko azurfa ba sai ta cire zakka ba. To amma wannan maganar Ba yi da dalili mai ƙarfi cikin Alƙur'ani ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sun dogara da wani hadisi, da wannan hadisin yake cewa laysa fil huliyyi zakka, wai babu zakka a cikin kayan kwalliya, babu zakka a cikin kayan kwalliya. To amma hadisin hadisi ne mai rauni, hadisi ne mai rauni. Laysa fil huliyyi zakka, babu zakka a cikin kayan kwalliya, hadisun da'if, la yathbutu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, bai inganta daga manzo Allah ba. Da yawa daga malamai sun ce hadisin mai rauni ne, da'afahu aktsaru ahli ilmi. Dan haka maganar da take cewa babu zakka a kayan kwalliyar mace, zinaren mace ko azurfan mace, magana ce mai rauni ƙwarai ƙwarai da gaske. Ina fata ana fahimta. Duk da cewa an samu wasu adadi daga cikin sahabban annabi sun ce babu zakka a cikin kayan kwalliya, kamar Ibn Umar yana da wannan ra'ayi, Jabir dan Abdullah yana da wannan ra'ayi, a wani ƙaulin na Aisha ma da na Asma'u, a wani ƙaulin kenan ita na Aisha, tunda mun faɗi ƙaulinta ɗazu cewa ta ce ayi. Ina fata ana fahimta. To yanzu ya za mu yi, wanne ne magana da tafi inganci? Da aka tattara dalilan gaba ɗayansu, da dalilan masu wajabtawa da dalilan waɗanda suke cewa ba dole sai an yi ba, sai aka samu wanda ya fi ƙarfin hujja da dalili su ne waɗanda suka ce inna alal huliyi zaka, lalle kayan kwalliyar mata akwai zakka sai an biya. Wannan shine ya fi inganci, shine fatawar da tafi daidai. Kuma lallai ki mai da hankali, in dai kina da zinari to aiki ya same ki, za ki rinka cire zakka in dai ya kai dirhami 200, kamar yadda Abdullahi ɗan Mas'ud ya faɗa, shine nisabinsa kenan. Wannan kuma in an je wajen masu gwal su suna iya gane yaya dirhami 200 yake. Allah ya ganar da mu. To sai wasu kayan kwalliyan wanda ba zinari da azurfa ba, kamar lu'ulu'i, mata suna kwalliya da shi, da zabarjadi, zabarjad, ban san shi da Hausa ba, to amma kayan kwalliya ne na mata waɗanda ba zinari ba ne ba azurfa ba ne, kuma mata suna kwalliya da shi. Shin shi ma sai an cire mai zakka? A'a, duk abin da ba zinari ba, duk abin da ba azurfa ba, su lu'ulu'i, miski, su miski da su zabarjadi, duka gaba ɗaya mace ba ta cire musu, ba ta cire masa zakka. Babu saɓani daga wajen malamai akan rashin wajibcin a cire zakkan nan ga wato irin waɗannan kayan kwalliya wadda ba zinari ba ba azurfa ba. Kuma da yawa daga malamai sun faɗi haka, cikinsu akwai Imamu Malik, Allah ya masa rahama, ya ce laisa fil lu'lu'i wala fil miski wala fil ambari zaka. Su miski da ambar da lu'lu'i duka Imamu Malik ya ce ba a cire musu zakka. Wannan dalili ne da ke nuna mana duk abin kayan kwalliya da ba zinari ba, ba kuma azurfa ba, ba a cire masa zakka. Imamu Shafi'i ma Allah ya masa rahama, shi ma ya yi bayani cewa wa ma wato yuhalla bihi an-nisa aw iddakharnahu, abin da mata suke yin kwalliya da shi ko suka ajiye, ko maza wato iddakharahu rijalu, maza suka ajiye irin lu'ulu'i da zabarjadi da yaƙuti da murjani, duka waɗannan abubuwan kayan kwalliya ne na mata, kuma maza ma suna sai da su. To idan maza suka ajiye su ko mata suka ajiye suna kwalliya, fala zakata fihi wala zakata illa fi zahabin aw wariq, ba a ba da zakka sai a cikin zinari ko azurfa kawai. Wannan haka Imamu Shafi'i Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa ya faɗa kenan. Mata albishirinku, duk wani kayan kwalliya, duk wani kayan ado, wani abin da za a makala, in dai ba zinari ba, in dai ba azurfa ba, to shi kam ba sai an cire masa zakka ba. Sannan kuma menene sharuɗa na cire zakkar kayan kwalliya ɗin? Menene sharuɗa na cire zakkan?
Na farko dai dole sai ya kai nisabi shi ma, ba wai kawai ɗan zobenki da kike sawa na zinari ko da bai kai nisabi ba sai a ce sai kin cire, a'a. Ko ƴar sarƙarki wataƙila ba ta da nauyi, ba ta kai wani gram kaza ba, sai ya isa nisabi, sai ya kai. Shine ra'ayin da yawa daga cikin wato maganganun malamai, Allah musu rahama. Imamun Nawawi, Allah masa rahama, ya ce riwaya ta zo dangane da zinari, an samu hadisai da suka iyakance adadin abin da za a cire na zakkan zinari sai ya kai 20 misƙalan, sai ya kai nauyin misƙali 20. Ina fata ana fahimta. To amma wannan riwayar riwaya ne ko riwayoyi ne masu rauni kamar yadda malamai suka faɗa, Allah musu rahama. Sai dai abinda malamai suka yi ijma'i, za a yi aiki da awon zinarin da ya kai dirhami 200 ɗin kamar yadda Abdullahi ɗan Mas'ud ya faɗa. Sannan kuma Imamun Nawawi ya daɗa faɗa cewa malamai sun faɗa sharaɗin cire zakkan kayan kwalliya sai in ya shekara a hannunki. Duk zinarin da bai shekara a hannunki ba, duk zoben da bai shekara a hannunki ba, ko sarƙar da bata shekara a hannunki ba, to ba a cire musu zakka. Ina fata ana fahimta. Yawwa, sai sun shekara. Allah ya ba mu dacewa. To idan mutum yana da zinari daban bai kai zakka ba, azurfa shi ma daban bai kai zakka ba, to ya za a yi? Zinari kun san daban, azurfa kuma daban. To ana haɗa su a yi musu zakka? A ce ka haɗe su, in ka haɗe su za ka yi musu zakka, za su kai zakka. Shari'a ta ce ba dole sai ka haɗe su ba, saboda malamai sun tafi akan ai annabi ya ce duk kayan da yake a rarrabe to zakkarsa a rarrabe ne, duk kayan da yake a haɗe to zakkarsa a harhaɗe take. Haka malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama. Wasu sun tafi akan za a iya haɗewa don neman lada a fitar da wannan zakka ɗin. Allah ya ganar da mu. Abu na ƙarshe, matar da aka bata maƙudan kuɗi mai yawa, miliyoyi aka bata su a matsayin sadakinta. Ku ji wannan matsalar. Shin mace tana cire zakka akan sadakinta? Yanzu nisabin zakka a bana, kuɗin da sai in mutum ya mallake shi zai cire zakka, ya kai naira miliyan 12 da kusan 75,000. Naira miliyan 12 da 75,000. Saura yanzu in tambaye ki, ki ce kin manta ba ki riƙe ba. Ba a cire zakkar kuɗi sai kuɗi sun kai wannan adadi kamar yadda ya zo lissafi a bana. Duk wanda kika ga yana ba da zakkar kuɗi to ki tabbatar yana da kuɗi sama da miliyan 12. Allah dai ya sa baɗi mu samu hajiyoyi. An yi kasuwa, an yi kasuwa, an sai da agwagi, an sai da kaji, an tara miliyoyin kuɗi. Allah ya saka da alheri. A cire zakka. Mai gidan ke zo yana bin layi, ki ce koma baya, sai na gama bawa kawuna da yayana in baka tukuna. Miliyan 12 da 75,000 shine nisabin zakka. To sai wata mata ta samu wani miji mai maiƙo, da ya zo aurenta aka ce nawa ne sadaki, ya ce miliyan 20. Kai, na miki murna, daga ki har babanki da mamanki duka. Nawa ne sadakinki? Ya ce miliyan 15. Ashe wannan mata mai mammakon kuɗi ne, sai ta zuba kayanta a banki ta ajiye. Kuɗi suka shekara cir a ajiye. Kin ga ai sadaki ne ko? Ko kuma ta shiga kasuwa da su tana juyawa. To shin ana fitar da zakka akan kuɗin sadaki? Amsar A, tilas dole ana cirewa, dan shi ma kuɗin sadakin ai ya zama mallakarki, sannan kuma ya zama ya shekara kuma ya kai nisabi.
Bai da bambanci da sauran kuɗi da kika mallaka ko ya mallaka wajen wajibcin cire zakka, ba da wani bambanci. Daga ƙarshe, kafin na shiga wani babi a gobe in Allah ya so yarda, ina so na rufe bayani na dangane da wannan babi na sadaka da na yi ta yi a kan iyaye mata. Yau karatunmu na nawa kenan? Yau karatunmu na azumi 9 ne ko? To yau kuma karatunmu na 7 ne aiki, saboda ai ba mu yi ba ranar Alhamis. Mun yi kwana 3 muna magana akan bin iyaye ko? To mun yi kwana 4 muna magana akan hukuncin sadaka da ya shafi mace ko? Zakka da ya shafi mace, sadakoki da ya shafi mace. Kuma na jawo muku hadisai da suke nuna muhimmancin mace ta rinka ba da sadaka, saboda da sadakan nan Allah zai kuɓutar da ita daga wuta. Duk lokacin da kika ciri 50 ko 100 ko 200 kika bayar, kamar kina gaya wa Allah, ka ‘yanta ni ne, ya Allah ka ‘yanta ni daga wuta, haka kike faɗa. To me yasa aka ce mata su rinka sadaka? Yau idan mace ba ta sana'a, ya za a yi sadaka? Ina za ki samu kuɗi? Yanzu bincike ya tabbatar mana, idan kina neman talaka lamba ɗaya, ki samu yarinya budurwa. Talaucin da 'yan mata suke fama da shi, Allah ya bar kansa sani. Wallahi wata ta ce sai ta share watanni 500 bata gitta ta gabanta ba. Ga kunan ko? Allah ya kawo kuɗi sai yanga a titi, amma ba ko kwabo. Dan kwalliyar da take yi ma da hodan mamanta take yi. In kin ga ta shafa dan basilin ba nata ba ne. Samarin yanzu kuma shegen wayo, sai hira da zance, ya takura ya ta zuwa kullum, kai ta leƙa aljihunsa amma baya ba da komai. Allah shirye su. Allah ba ku samari masu yayyafi, masu dan ba da abubuwa. In ya zo ya rinka dan watsa miki yan sababbin dubu ɗai ɗai. To wannan shine saurayi na gaske da gaske. Amma saurayi mai ƙaramin hannu, saurayi kuturu, kin san kuturun saurayi? Ba ku san shi ba? Kuturu mai dunkulallen hannu, muwakkata, mujabi mujabi muwakkata. Allah ya bayar. Annabi ne ya ce a bayar in ana so a so mutum. Da hadu ta hagu. To tunda samari ba sa bayarwa, babanki kuma yana fama da masara, yana fama da kuɗin makarantarki, to ya kamata ki dage da sana'a. Ina kira ga 'yan mata duk duniya da suke jina da Hausa, duk wata yarinya budurwa, ki sani yanzu duniya ta canja, zamani ya canja, zama bai kama ki ba. Ku nemi sana'a. Wanda za ta shiga sana'ar ƙunshi ta je ta koya. Akwai gidan da ake zuwa a koyi ƙunshi, yarinya karama ta je ta koyi ƙunshi, da kayan ƙunshi, da kayan lalle da yake sa baki da yake sa ja, da design design na ƙunshi. Wallahi a birni yanzu yarinya karama budurwa ba ta yi aure ba sai ta buɗe shagon ƙunshi. Haram ne? Ba haram ba ne. Ki gyara shagonki, ki sa masa kujerun zama da wurin zama, ba ruwanki. ‘Yan mata ne za su zo, ‘yar yarinyar da za a yi aurenta ta zo ki mata ƙunshi, in an gama a ce nawa sallama, ki ce 27,333. Yau ai amarya ce, ba ita za ta biya ba, mijin ne yana rawar jiki zai biya. Ba ku san yanzu miji in za a yi aure ma wasu ya ba da kayan kuɗin kwalliya? Ai ana biya, ku ne nan suka gama da ku ba sa biya. A oke suna biya ko? To in mun zo tafsirin maza zan yaba musu ce to sun yi ƙoƙari, duk da ba Allah ne ya ce a bayar ba, ba annabi ne ya ce a bayar ba, amma sun yi ƙoƙari. Ya kamata idan yarinya za ta yi aure, dan saurayi tunda an sa ranar aure sati 2, ya dan tukuikuye haka wata 500,000 ya bake ce ga wannan kyaje ki gyaran jiki da kwalliya. In ba ku kabbara ba, ba za a rinka karanta muku waɗannan bayanai ba. Yawwa, Allah dai ya sa ku yi daraja idan samarin nan. To kin ga ina laifi ya baki yar dubu ki 500, kika je kika kashe 20,000 a kayan kwalliya, 400 da wani abu sai ki soke kayanki, kin samu jari, ko ba haka ba ne ba? Allah ya saka da alheri.
To ku yi sana'a, wata kuma ta koyi ɗinki. Ɗinki, ‘yan mata ku je ku koyi ɗinki, ɗinki ana samun kuɗi. Ɗinki ana samun kuɗi. Yanzu kwanan nan shekaran jiya ɗin nan ina garin nan na ba wata mata kwangila, na ce ta ɗinka min hijabi 100. Ta ce 100 malam, na ce ɗinka, kuma za ta ɗinke su taras. Hijabi 100, wataƙila ke ma kina cikin wanda za su samu. Amma fa biyan ta zan yi. Wallahi tana zaune a gidanta za ta ɗinka. Kyar tana ɗinka kayanta. Na sai mata yadi na 100,000 kaza na bata. Ta ce malam mai hannu hannu za a yi maka ko kuma dai zumbulu? Na ce a yi mai hannaye da zumbulaye duka. Malam mai ɗan igiya a fuska koko mai simple? Na ce duk kowanne ma a yi. Wannan mace ce tana zaune ba ta da miji a gida. Wataƙila wani attajiri zai yi biki, wataƙila wani zai raba wa mutane, wataƙila za a je wa'azi wani guri za a raba hijabi, aka baki kwangilar guda 100, guda 200, guda dubu kaza. Wataƙila wani shago yana sayar da hijabi irin na Misira, hijabi irin na kaza, kike ɗinkawa, kin samu sana'a. To amma kafar ki sai shegen yawo kamar kaza. Keken ɗinkin nan ko shakon ne ki siya, ko da babanki da yayanki su yi karo karo su haɗa miki, ki sai kekenki, kina ɗakinki ba yawo. Saurayi ya zo ya taɓata miki lokaci, wai ana zance awa 3 a tsaye, wata yarinya suna tsaye, wani ya je ya dawo suna tsaye, ya tafi ya je ya dawo suna tsaye. Na ce wai wannan 'yan matan ba sa gajiya da tsayuwar zancen nan? Jaraba ta gaji ta fara jingina a jikin gini haka. Sauro yana cizo sai dai ki ji pat pat, ta ki tafiya, shi ma ya ki tafiya. Ana hira, ana zance, ana zaman shiru, zaman kurame, wai an zo ana hira da saurayi, ita ba idea shi ba idea, sai ai shiru ai tagumi. To ya kika yi shiru? Sai ta ce kai nake jira, kai kuma fa. Ba magana, ki sallame shi ya tafi, ki je ki abin da zai amfane ki. Yaya saurayi zai zo ya zauna miki minti 10 fa ba a yi magana ba, yana danne dannen waya, ke kuma kina zaman jira. Duk abin da zai tambaye ki ya tambaye ki. Yaya gida? Lafiya kalau, kin ba da ansa. Yaya yayarki? Kalau kalau. To yaya maman naki? A lafiyan ta kalau. To kuna nan dai kalau dai ko? To alhamdulillah lafiya. To yaya dai? A lafiya lau. Yaya kajin gidanku? Alhamdulillah suna nan. Hadda kaji kuma? Wani ma hadda agwagi ya hada. Na ga gidanku akwai agwagi ko? To Allah sarki. Bana ko gidanku kun yi girbin dawa? A ina ruwanka da maganar girbin dawa gidansu? Shirme in kin ji hiran da ake da 'yan mata da samari, a rasa abin da za a faɗa. Ko a ɗauko magana, a yi ta surutu, ba aya ba hadisi ba amfani. Don Allah ki sallame shi ya tafi. Ana gama gaisa, to na gode Allah saka da alheri, ina da ɗan ɗinki na da zan yi a gida. Na gode ina Allah saka, ina da 'yan mata da zan musu lalle, za a kai ta gidan miji gobe. Na gode Allah saka da shikenan. Amma saurayi ya ta zuwa miki gida kullum, sai ka ce hamsu salawati kullum. Me ake faɗa? Ki gaya min me ake faɗa. Ina jin wata ran sai na kira wata budurwa a nan na ce ta zo ta mana bayani, wai an je hiran nan me ake faɗa? Haba, abun yayi yawa wallahi. Don Allah a rage yawa. Idan a sati yana zuwa kullum kullum, ki ce don Allah ka yi haƙuri, ko za ka rinka zuwa bayan sati 2? Kafin sati 2 nan na ɗan tara abin da zan gaya maka. Sati 2 ma in ya zo yana miki shirme, ki ce da Allah ko za a koma wata wata? To bai zai yiwu ba ko? Ai kuma jarababu ne, kuma kun fi son a zo kullum ai. Shi yasa ku gyara wallahi, rayuwar ta canja. Kar wani ya zo ya taɓata miki lokaci, saurayi ya ta cinye miki lokaci, ya dame ki a waya. Ke baki aikin uwarki ba, ke baki karatun bokon ki ba, ke baki kaza ba. Wata yarinya budurwa saurayi ya dame ta da waya, tace kaga ba wai son ka ne bana yi ba, ina son ka, amma gaskiya fa ina da abin da nake yi, kai haƙuri. Tace ni ɗaliba ne, ina karatu, waya kullum sai ka kira ni a waya, ka riƙe waya awa guda, ai ta surutu kullum waya, kuma ni ka hana ni bacci, baka tashi kira na sai ƙarfe 12 dare. Tace ni gaskiya kai haƙuri.
To saurayin da bai da lokaci haka yake cinye wa yarinya lokacinta. Yanzu tana ɗan ɗinkinta, kyar tana ɗinki. Allah ya jarabe ta da saurayi mai yawan kiraye-kirayen waya. Da ɗinkin ki zaki ji ko amsa wayan saurayi. Don Allah samari ku rage. In mun zo karatun maza za mu gaya musu don Allah su rage yawan buge-bugen wayan nan. Wani kuma wai fa saurayi ne wai flashin yake. Sai ki kir sai ki duba sai ga ya kashe. Saurayi yayi wa budurwarsa flashin? Suna yi ko? Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su wallahi. Ni haushi ma ya ishe ni, anan ma zan tsaya da karatun nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.